Barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa a yau Litinin. Tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Sule Lamido ya bayyana aniyarsa ta neman zama shugaban jam'iyyar PDP a matakin ƙasa. Lamido ya sanar da hakan ne a ranar Litinin 27 ga watan Oktoba 2025 ta shafinsa na Facebook, inda ya bayyana cewa zai je ofishin PDP na ƙasa da ke Abuja domin siyan fom ɗin takara. A cewarsa, da ikon Allah yau Litinin 27 ga watan Oktoba zan kasance a Wadata Plaza don siyan fom ɗin neman kujerar jam'iyyar mu ta PDP. Lamido, wanda tsohon ministan harkokin waje ne, ya ce zai farfaɗo da ƙarfin jam'iyyar PDP tare da dawo da martabarta. Ya ƙara da cewa manufarsa ita ce kare dimokuraɗiyya da tabbatar da darajar jam'iyyar a siyasar Najeriya. A wani labarin kuma, ɗan majalisar wakilai mai wakiltar Kebbi da Tambuwal a jihar Sokoto, Abdulsamad Dasuki, ya bayyana cewa ba zai sake tsayawa takara a zaɓen 2027 ba. Dasuki ya ce lokaci ya yi da matasa za su karɓi ragamar shugabancin ƙasa. Ya bayyana cewa wannan mataki nasa wata sadaukarwa ce domin ƙarfafa dimokuraɗiyya da buɗe dama da sabon ƙarni na shugabancin matasa. Ya kafa ƙungiyar The Future is Now Project, wacce ke fafutukar ganin kashi 70 cikin 100 na kujerar majalisar wakilai su kasance a hannun matasan ƙasa na ƙasa da shekara 40 kafin 2027. Haka kuma majalisun dokokin ƙasa sun amince da shirin ƙirƙirar sabbin jihohi guda shida, wanda zai ƙara yawan jihohin Najeriya daga 36 zuwa 42 idan aka amince da shi gaba ɗaya. Wannan shawara ta fito ne daga taron kwamitin haɗin gwiwa na Majalisar Dattawa da ta Wakilai kan sauye-sauyen tsarin mulki, ƙarƙashin jagorancin Sanata Barau I. Jibrin da Benjamin Kalu. Kwamitin ya tattauna kan buƙatun da suka haɗa da ƙirƙirar jihohi 55 da ƙananan hukumomi 278, inda daga ƙarshe suka amince a ƙirƙiri jiha ɗaya a kowace shiyya ta ƙasa. Rahoton wannan shawara dai ana sa ran zai gabatar da shi a majalisun biyu a farkon watan Nuwamba. Waɗannan su ne sahihan labaran da kuka samu daga tashar mu ta Asra 24 TV, gaskiyar zance, tare da ni Rahma Kabir Ibrahim.